Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Makauniyar Kaddara, wanda Bilin Abdul ta rubuta mana shi ne Mama Hanifa da nike ƙoƙarin kawo muku, nike ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Makauniyar Kaddara kashi na biyu. A hankali Hajijiya ta fara juya mata hanyar, sai ko gata a ƙasa, yarab babu numfashi. Saukar ruwa mai bala'in sanyi a jikinta ne ya saka ta farkawa a firgice, ta zabura za ta kwala ihu ta ji an riƙe ta. Kafin ta gama tantance abin da ke faruwa, muryar da bata gama sanin ta wace ce ba ta tsinkaya yana faɗin, "Haba innar Karima, yanzu yarinyar da aka tsinto cikin wannan halin ake ma wannan izayar haka? A gani na kamata yayi musan halin da take ciki ai." A fusace cikin katse shi ta ce, "Sallau, in ce dai kai ka gama naka ko? Ko kuwa bayan taimakon kawo ta gida akwai wata a ƙasa ne a tsakaninku?" Da sauri Sallau ya dubi tsirarrun mutanen da tarin yara da suka biyo bayan shi saboda ganin a yanda ya shigo da yarinyar cikin garin tamkar mara numfashi. Ya ce, "Haba, haba, inna Karima, daga taimakon yarinya kuma sai ki fassara ni da neman laƙaba mini laihi. Na ga dai na maki bayanin komai, ban ɓoye maki a yanda na tsinto ta bisa hanyar shigowa gari a yashe ƙasa ba. Ko numfashi babu, kuma a gaban kowa na faɗi haka." Baki ta kwaɓe tana wani juya idanunta abin tsoro, ta nuna masa hanyar ƙofa, "To, ga hanya, kama gabanka, taimakonka kuma an gode, in ce dai shikenan daɗa ko?" Cike da takaici Sallau ya buga kafarsa ya fito a gidan yana huci. A ransa kuwa sai tsinar inna yake yi akan mugun halinta da kowa ya sani a ƙauyen nasu. Duk muhawarar da ke faruwa a tsakanin Inna da Sallau, tana kwance a gefe cikin lemar ruwan da Inna ta jike ta, tana murƙususan azabar ciwon ciki. A yayin da yara da waɗanda suka shigo a manyan ke tsaye cirko-cirko na kallon su. Matan makwabta na son taimakon yarinya, amma tsoron Inna ya hana su iya yin komai, don ba ƙaramar jarababbiya bace ba, kowa ya sani. A wannan halin wani dattijo ya shigo gidan ɗauke da icce saman kansa, sai gatari da ke rataye bisa kafaɗarsa ta hagu. Tun a ƙofar gida ya ci karo da tsirarrun mutane, hakan ne ya saka shi shigowa gidan da matuƙar sassarfa. Ya jefar da icen gefe guda saboda ruɗewar sake ganin wasu mutanen da suka fi waɗanda ke a waje yawa. Kafin ya ce wani abu, nishin kukan yarinya ya sa shi saurin kai dubansa gare ta. "Subhanallahi, Zinera," ya faɗa a firgice yana nufar inda yarinyar take. Duk da yanda jikinta ya ɓace a lemar ruwan da ya gauraya da jar ƙasar garin, bai fasa saka hannu ya kamo ta ya ɗago ta ba. Cike da firgici da ya fi na farko yake sake faɗin, "Zinera, ke Zinera, miƙe, miƙe, ruwa da ke miƙe faruwa da ke haka? Daga ina kike? Daga ina kika taho?" Ina Zinera bata san yana yi ba, sai faman ci gaba da murƙususunta take yi a jikinsa. Duk ta naɗe masa kwaɓaɓɓiyar ƙasar jikinta akan matacciyar rigar yadinsa. Duk yanda ya so Zinera ta yi magana, bai samu hakan ba. Su kuma waɗanda ke tsaitsaye a gidan, tsoron Inna ya hana su su ce komai, yayin da ita kuma take ta sakin ɗan wakenta a tukunya tamkar bata san da shigowar mai gidanta ba. Tsawon lokaci suna a wajen har ciwon ciki ya lafa ma Zinira ɗan, ta yi luf a jikin dattijon tana sauke tagwayen ajiyar zuciya. Da tsananin damuwa tattare da muryarsa ya ce, "Sannu Zinira, sannu kin ji?" Kanta ta ɗago a karon farko ta dube sa, sai kuma ta yunƙura da ƙyar ta tashi zaune tana faɗin, "Baba." Kafin ya bata amsa ta maida dubanta ga sauran mutanen da ke gidan har zuwa kan Inna da ke gyara wutar ɗan wakenta. Ta duba jikinta, matsanancin tsoro na bayyanan mata akan fuska. Kafin wani ya samu damar cewa komai, Inna ta miƙe a hassale Don ta kai matuƙar cika da haushi. Bakin wuta ta ɗauka tana miƙewa, kafin ma ta ce wani abu an fara rigirgen fita a gidan da gudu don kowa ya san hali. Da sauri Zinera ta kalli dattijon da ke mata kallo irin na tsananin damuwa. "Baba, yunwa nake ji," ta faɗa tana mai raba hankalinta biyu a kallonsa da kallon Inna da ke masifa tana bin mutane da bakin wuta. Duk da tsoron Inna da ke cike fal da ransa, bai ƙi amsa ɗiyar tashi ba, ya miƙe da rawar jiki yana faɗin, "To Zinera, jirani." Buta ya ɗauka ya nufi bayansa, yana shiga ya ajiye buta yana waige-waige ta inda katangarsa ta faɗi a kai dan aka sa dannin itace. Geza ya yi dabarar ficewa a gidan. Ya san mutum ɗaya ce za ta iya zuwa gidan ta taimaki Zinera daga halin Asabe. Duk da yunwar da ke cikin hanjin cikinsa, shi ma bai fasa ɗaukar hanya ba zuwa ƙauyen Sanni inda babbar ɗiyarsa ke aure. Da yake babu nisa sosai, rafi ne ma kawai ya raba su. A ƙasan ransa yana matuƙar jin ƙuna da zafin halin da ɗiyarsa Zinera ke ciki. Sai dai tsoron matarsa Asabe ba zai barsa ya yi magana ba. Shi kansa ya ga ƙarfin halinsa ainun a yau da har ya iya fuskantar Zinera kai tsaye. Sai dai ya san shirin da Asabe ta yi ba na alkhairi ba ne, don cike take da shi. Da wannan tunanin Baba ya iso ƙauyen Sanni. Ƙauyen Sanni ƙaramin gari ne da ko rabin rabin ƙauyen Danya bai kai ba. Gaba ɗaya gidajen garin ba su fi 15 ba. Sai dai a kowane gida za ka samu family house ne mai tarin iyalai. Kasancewa irin wannan lokacin na rani babu yawan maza, duk sun tafi neman kuɗi birni, sai mata kawai a garin da yara. Tun daga ƙofar gidansu gajeje Tun daga ƙofar gidan su Gajeje da ke jerin gidaje uku da suka fi kowa yawan iyalai a ƙauyen ake jiyo arerewar mata da ihun yara da lugudan daka. Baba ya ɗan matsa ga yaran da ke a gindin bishiyar ƙatuwar cediya suna wasan langa. Ɗaya daga cikinsu ya taɓa yana faɗin, "Ɗana, ko Gajeje na ciki?" Wanda aka taɓa ɗin ya sauke ƙafarsa da ke a ɗane yana kallon dattijon. "Eh baba, tana nan, yanzu ma suka gama sassukar maiwa a nan." "Yauwa, don Allah sanar mata ana sallama da ita." Kamar yaron ba zai je ba, sai kuma ya kwasa da gudu yana faɗin, "Kai Garzali, ku jira ni in dawo." Ba a wani ja lokaci ba wata mata ta fito, a yanayinta zaka ɗauka wani shekaru ne da ita masu yawa, sai dai a kallon idanu zaka samu amsar ƙarancin shekarunta. Wahalar rayuwa ce kawai ta mai da ita tamkar mai shekaru 40 a duniya. Ta gyara gyautan zanin da ta yafo a kanta, tana washe baki da faɗin, "A a a, lale lale baba, kai ne tahe a tsakiyar ranar nan haka?" Baba da ke duban ɗiyar tashi da so da ƙauna ya murmusa yana jinjina mata kansa. "Ni ne kuwa tahe, Gajeje." "To sannu da zuwa baba, bari na kawo maka tabarma da ruwa ko?" Saurin dakatar da ita ya ganin za ta juya. "A'a Gajeje, dakata. Tahiyar nan tawa ba ta lahiya ba ce, don haka zama bai ganni ba a nan ba." Cike da tsoro ta ce, "Wani abu ne ya faru kuma, ko Inna ce tsiyar tata ta motsa yau?" "To ba a ce ba dai, ba a ce ba Gajeje, 'yar uwarki ce ta dawo cikin wani yanayin da sam ban gane masa ba. Yanzu haka na baro ta a gida tana maɗoɗowar yunwa, gashi kuma na ga ran Asabe a ɓace yake, don ko uffam ta ƙi ce mani. Kin san kuma ba ta barin kowa ya yi yanda aka ya hidi yanda aka yi ko?" "Wai baba, kana nihin Zinni ce ta dawo gida?" Da damuwa ƙarara a fuskarsa ya ɗaga mata kai. Zanen kanta ta gyara kawai, rai ɓace ta ce, "Mu je baba, don inna za mu don inna zuma, in zuma ce sai da wuta, inna ɗibar ta zuma ce sai da wuta. Kar ta sake bi ta hanyar da ta bi a baya ta maida ta wani gun kuma." Sosai ya ji daɗin haka, don haka suka kama hanyar komawa Danya suna tattaunawa akan matsalar Inna Asabe da halin da Zineran ke ciki a dalilinta. Baba da Gajeje sun iske ƙofar gidan a yamutse da hayaniyar Inna da wasu a mazan makwabta.
Da suka kasa haƙuri suka tanka mata akan duk dukan zinare da ta hauyi tun bayan barin baba gidan, yayin da Zinira ke gefe tana murƙususun ciwon ciki. Rangajeji a ɓace da halin mahaifiyar tasu ta shiga cikin rikicin da ƙyar ta lafar da kowa. Kusan minti 30 aka samu wajen ya natsu. Inna ta shiga gida, mutanen da ke ƙofar gidan kuma kowa ya kama gabansa ana zagi da Allah wadai da halin Inna Asabe na rashin tausayi. Sai a lokacin Gajeje ta samu damar kama Zinira da ke kwance gefe buɗu-buɗu da ƙasa tamkar an tono ta daga rami. Gidan ta shiga da ita. Inna za ta fara sabuwar jaraba, Gajeje ta haɗe fuska tana faɗin, "Innan mu, innan mu." Shiru ta saboda sana halin babbar 'yar tata ita ma, sannan duk yanda ta kai ga hawa akan masifarta da Gajeje ta yi magana ba ta iya ci gaba saboda wani dalilinta da ba kowa ya gama saninsa ba. Ita ma Gajejen bata sake cewa komai ba, sai kallon Tinene ƙanwarta ta yi. "Ke Tinene, ɗaukan mini karauni a ɗakin ku." Baki Tinene ta cika da iska tana ƙunƙuni, sai dai kuma babu damar ƙin yi, fu ta shige ɗakin kwanansu da a da can shine ɗakin mahaifiyar Zinira. Kafin ta bar gidan, wata tsohuwar tabarmar karauni ta ɗauko zuwa gindin bishiyar mangwaron da ke a kusan tsakiyar gidan. Zinira na zaune an jingina ta da bishiyar. Baba na daga tsaye gefenta kaɗan yana kallon ta da yin hawayen zuci, sai Gajeje da ke can kusa da Inna a gaban murhu ta ɗan ƙara ruwa jikin wutar ɗan waken Inna ta saida na saidawa don yayi ɗumi. Gidan yayi tsit, babu mai cewa uffan, duk da kowa na da abin cewa a bakinsa, musamman ma baba, sai dai tsoron matarsa Inna ba zai bar sa in iya furtawa ba, duk da tsantsar tausayin 'yarsan da ke ransa. Gajeje ta juya ruwan ɗuma a wani roban wankansu ta sirka ta kai ban ɗaki, ta zo ta kama Zinira ta miƙar har ban ɗaki ta kai ta da kanta, bata wani tsaya jan zance ba, ta ɗauraye ma Ziniran jiki da kanta, duk da kuwa tana ta mammaƙewa don nauyin yarar tasu da take ji da suke kallo tamkar uwa a gare su. Tinene ta ƙwala ma kira ta kawo mata zani da riga. Sosai Zinira ta ji daɗin jikinta da wannan wanka, sai faman wanki sauke ajiyar zuciya take yi da limshe idanuwa. Baba da ke tsaye har yanzu da kansa ya gyara mata tabarmar ta kwantar da ita. Inna na kallon su a kaikaice, watsa ma baba wata uwar harara ta yi tana yin kwafa, sai dai kuma bata ce komai ba, ta ci gaba da tsame ɗan wakenta. Duk da Gajeji ta ga hararar da inna tasu ta yi ma mahaifin nasu, bata tanka ba, sai ma kwance gefen zanin ta ta yi tana ciro ₦50 da ta sha kudindina. "Ke Tinene, zo ki je nan wajen Dijan Kamai ki so mani kunu da shuga." "Yaya Gajeje, tallafa zan ɗauka, kina ganin ina har ta gama kwashe ɗan wake, gashi Sa'a bata dawo ba, Karima kuma na rimaye." Wani mugun kallo Gajejen ta watsa mata a hasale ta ce, "Ni kike hidi ma haka, Tinene?" Kafin Tinenen ta bata amsa, Inna ta dube su a hasale. "Wai Gajeje, me yasa ke ba kya son zaman lafiya ne? Ai gaskiya Tinene ta faɗi maki, in ke idanki bai gane miki na kwashe ɗan waken ba. To amma innan mu ko da shirin ɗaukar ɗan waken take nan da gidan Dije ne zai gagare ta zuwa ta so mini kunun. Kenan iya shegen da suke ma kowa nima ya zo bisa kaina." Yadda Gajejen ke magana a hasale ne ya saka Inna cewa, "Ke Tinene, amshi ki so mata, ni ban san wani kace na ce da Allah." Tinene na faman tunzura baki da kunkuni ta zo ta amshi 50 ɗin ta fice bayan ta ɗauki wani tsohon kofi. Babu jimawa sai ga ta da kunun kuwa, kusan tare suka shigo da Sa'a ɗauke da ƙaton bokiti mai ɗauke da sauran gyaɗa da riɗi da ta je talla. Da sauri ta ƙarasa shigowa tana faɗin, "Kai kai kai, Zinni, yaushe kika dawo?" Murmushin ƙarfin hali Ziniran ta mata, yayar tata da ita ma ke ƙaunarta a gidan, sai dai kuma ta kasa ba ta amsa, sai yaya Gajejen ce da ke zuba shuga a kunun da Tinenan ta siyo ta ba ta amsar.
Kafin Sa'ada hawaye da suka cika ma ido ta ce wani abu. Gajeje ta maida hankalinta ga Tinene, "Ke, samo mani lidde, mu ba mu da lidde nan gidan," cewar Tinene tana murguɗa baki. Ji kake bam a goshin Tinene, Gajeje ta jefa mata murfin kwano da ke kusa da su. A take ta zube ƙasa ta fara kururuwar ihu kamar wadda aka kashe. Inna ta saki kwanon yaji a ƙasa ta nufi 'yar tata da sauri. "Gajeje, kashe min yarinya zaki yi akan wannan sheɗaniyar yarinyar da ta gudu yawon barbaɗanta? Kaɗan ma te mata innan mu," Gajeje ta bata amsa rai ɓace. Cikin raɗa-raɗa Sa'ada ta je ta ɗauko mata ludayin ta ce, "Yaya Gajeje, ki ƙyale su dan Allah, kar ki tahi gida a huce kan Zini. Kin dai san halin innan mu ai." Shiru Gajeje ta yi bata tanka ba, baba ma da ke tsaye har yanzu bai tanka musu ba. Hasali ma hankalinsa na kan Zinira da ke shan kunun cike da zalamar yunwar da take ji. Zuwan Gajeje gidan ya matuƙar taimakawa wajen bama Zanira kulawa, inda kuma ya katange duk wani bala'i da masifa da ke cin inna a rai. Don bayan nan ma ta kammala sai da ɗan wakenta su Tinene sun ɗauka wani sun wuce talla. Zani ta ɗauka ta fice gidan, wai ta je barka wani ƙauye da ke can gefen su shi ma. Hakan ya ma baba daɗi sosai, don ko ba komai sa samu damar yin jin yaya aka Zinira ta bar gida a kwanaki 26 da suka shuɗe, da kuma yadda aka yi ta dawo musu yau a wannan halin. Suna zaune shi da Gajeje suna tattaunawa akan hakan. Zinira da ke bacci tun ɗazu ta farka a firgice da ciwon ciki. Dukkanta suka yo suna tambayar ta ko lafiya. Bata iya amsa musu ba sai da ya lafa mata. Ta share hawayen da ke sauka a kumatunta. "Yaya Gajeje, ciki na ke mini ciwo." Ba su kawo komai a ransu ba sai yunwa. Don haka Gajeje ta ce, "Zinni, yunwa ce na sani, sannu kin ji, idan za ki iya tashi ki yo alwala, ki yi sallah azahar da la'asar, sai ki zo ga abinci ki ci." "Zan iya, yaya Gajeje," ta faɗa tana mai da kallonta ga baba da ke kallonta cike da raunin zuciya da na idanu. "Baba, ina wuni?" Murmushin ƙarfin hali ya yi mata da shafa kanta. "Lafiya ƙalau uwata, yaya jikin?" "Da sauƙi baba." "To madalla, tashi ki sallar, maraice na ƙara yi." Bata musa ba ta miƙe. Jin gidan shiru ya sa ta sanin inna da su Tinene duk sun fice. Hakan ya mata daɗi. Alwala ta yo, ta zo ta wuce su zuwa ɗakin kwanansu. Babu abin da ya canza a ɗakin nasu sai ma shirgin kayan daudar su yaya Sa'a. Dama ita ce mai kimtsa ɗakin da yi masu wanki. Kayan ta ɗan ture gefe ta tayar da sallah cike da ƙarfin hali don ba ta jin daɗin jikinta gaba ɗaya. Duk da sallar ba a cikin tsari aka yi ba, ta dai gabatar ta sake komawa wajen baba da yaya Gajeje. Abinci yaya Gajeje ta fara bar bata ta ci, duk da yunwar da take ji har yanzu ta ci abinci a nutse, don sam dama ita bata da garaje ko gaugawa. Bayan ta kammala ta wanke hannu ne yaya Gajejen ta ce, "Zinni, kin ga maraice yayi, ina son na koma gida. Na bar su Rabi'u, muna son ki natsu ki faɗa mana yaya aka yi kika bar gida ne ba tare da sanin kowa ba, ina kuma kika je?" Duk da ƙarancin shekarunta hakan bai hana ta jin ɗaci ba a ranta. Ta share hawayen da ke rige-rigen zubo mata tana gyara zama. "Baba, wallahi ban gudu ba. Bayan tafiyar ka kasuwa sai." Jin ta yi shiru tana kallon hanyar shigowa ya sa baba da Gajeje saurin kallon wajen. Suma inna ce ke shigowa cikin gidan tamkar wadda aka jeho. Ganin yadda duk suka watso mata idanu ya sa ta fara magana a harzuƙe. "Halancin nama na ake yi kuka watso mani idanu haka? Wani annamimancin ne kike hiɗi masu a kaina ko?" Ta ƙare magana tana watsa ma Zinira mugun kallo. Gajeje ta dubi baba da ya yi ƙasa da kansa. Ta dubi Zinira da ita ma kan nata ke a ƙasa tana hawaye. Wani irin tausayinsu da jin zafin mahaifiyar tasu ne ya darsu a ranta, musamman yadda take ƙasƙantar musu da mahaifi a gabansu duk da tsufansa. Ta ɗan girgiza kanta tana dubanta. "Amma ina miya kawo wannan zancen daga shigowarki? Yarinyar da ke cikin halin ciwo ne kuma Munafincinki za ta yi. Ni a gani na kamata ya ke ma ki shiga jerin masu murna da dawowar Zinni gida, ko ɗan tashin hankalin da muka shiga na rashin sanin inda take a kwanaki 26 ɗin nan. Tunda uwata ce ta ɓata ko ku ne kuke ɗauka ɓata ta yi. Dama ai yarinyar da ta tafi yawon tambelanta da ta saba har kuke damuwa da ina ta je, inda ba guduwa ta ba, wane shege ne ya dawo da ita yanzu da ƙafafuwanta? A dai jura zuwa rafi, wata rana muna zaune za a shigo mamu da ɗan dakan kuka na tabbacin yawon ta zubar. Tsan baba ya miƙe ba tare da cewa uffan ba, ya fice gidan. Ita ma Gajeje rai ɓace ta miƙe tana cike da rawan murya. "Inna mu, wannan furucin naki dai kan kawai sam bai dace ba, don ko ba komai ita ma Zinni ɗiya take gare ki. Yanda kuwa take mace haka Sa'a da Tinene da Karima suke mata. Ba kya tsoron mugun alkaba'inki da kike hiɗi gare ta ya dawo bisa kanmu ne?" To, masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata nan kada in ja ku da tsawo. Sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.